Akwai hadisi a Sahihu Targhib, hadisi na 2504. Umar bin Al-Khattab radiyallahu an ya ce wani mutum ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ya ce ya Rasulullah, inni asabtu dhanban azima. Manzon Allah, ni na yi zunubi wanda yake mai girma. Fa halli min tauba, shin zan iya tuba Allah ta'ala ya karɓi tuba na? Annabi ya ce haka ne, kana iya yi. Sai ya ce fa hallaka min ummin, shin mamarka tana raye? Sai sahabin ya ce la. Sai manzon Allah sai ke cewa amin khalatika hayyun, kana da umma ya ko kanwar mahaifiya da take raye? Sai sahabin ya ce masa na'am. Sai manzon Allah sai ke cewa fantalik, ka je fabirraha, ka yi ta nagarta zuwa ga ummanka kanwa ko yar mahaifiya. In ka yi wannan Allah ta'ala zai yafe maka. Wani mutum ya samu Umar bin al-Khattab radiyallahu anhu, ya ce wa Sayyidina Umar, an inni qataltu nafsan. Sayyidina Umar, ni na kashe rai. Sayyidina Umar ya ce wai hak, bonenka, rayuwarka ta yi muni. Sai ce ina so in tuba ta ɓangaren yin wani aiki da Allah subhanahu wa ta'ala zai yarda da ni. Sai ya ce amin walidaika ahadun hayyun? Tambayi Sayyidina Umar, in kana neman gafara Allah, a cikin iyayenka akwai wanda ke raye, uwa ko uba? Sai mutumin ya ce na'am. Sai Sayyidina Umar ya ce ahiya walidatuka, ita ce mamarka? Sai ya ce la, mahaifi ne yake raye. Sai ya ce fabarrahu wa ahsin ilai, ka yi nagarta ka kuma kyautata zuwa gare shi. Mutumin na juyawa sai Sayyidina Umar radiyallahu anhu yake cewa wallazi nafsu Umar biyadi law kanat ummuhu hayyatan fabarraha wa ahsana ilaiha rajautu alla tata'amahu an-naru abadan. Sayyidina Umar ya ce da mahaifiyarsa tana raye, idan ya je gare ta ya kyautata mata. Wa an Mu'awiyah ibn Jahima radiyallahu anhuma anna Jahima jaa ila an-nabi sallallahu alaihi wasallam faqala ya Rasulullah وعن معاوية بن جاهمة رضي الله عنهما وعن معاوية بن جاهمة رضي الله عنهما أن جاهمة جاء إلى النبي صلى الله عليه وسلم فقال يا رسول الله أردت أن أغزو فقال: يا رسول الله، أردت أن أغزو وقد جئت أستشيرك. فقال صلى الله عليه وسلم: هل لك من أم؟ Mu'awiyah ibn Jahima ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Faƙala, sai ya ce, ya Rasulallah, ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, aradtu an aghzuwa, ina so na je filin daga tare da kai. Wa qad ji'tu, na zo, astashiruk, ina neman shawararka. Faƙala sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah tsira da aminci tabbata a gare shi ya ce, hallaka min ummin, shin mahaifiyarka tana raye? Ƙala na'am, ya ce na'am. Ƙala, sai ya ce, falzimha, ka lizimci mahaifiyarka ka zauna tare da ita, fa innal jannata tahta rijlaiha. Fa innal jannata, lalle aljanna, tahta rijlaiha, manzo Allah ya ce yana ƙarƙashin kafafuwar mahaifiyarka ne guda biyu, don haka ba buƙatar ka fita filin daga, ka zauna ka lazimce ta, ka mata hidima. Wa lafzu Tabarani, a cikin lafazin Imam Tabarani ya ce, alakal walidan, shin kana da mahaifiya da mahaifiya? Shin kana da mahaifiya da mahaifi? Qultu na'am, na ce wa manzon Allah ina da su. Kala, sai manzon Allah ya ce, ilzimhuma, ka lazimci mahaifi da mahaifiya, fa innal jannata, domin aljanna, ta hata arjulihima, tana ƙarƙashin ƙafafuwansu ne guda huɗu, biyu kenan. A cikin wani hadisi, riwaya na Imamul Bukhari rahmatullahi alai, hadisi na 6488, yana cewa aljannatu aqrabu ila ahadikum min shiraki na alihi wan naru kadhalik. Manzon Allah tsira da aminci su tabbata a gare shi ya ce aljanna tana kusa da mutum fiye da yadda igiyar takalminsa take kusa da shi, amma Hatsarin to wuta ma haka take kusa da shi. Malamai suka ce babu wata hanya da take nuna kusancin shiga aljanna kamar mutumin da Allah ta'ala ya ba shi ikon rayuwa da iyayensa ya kyautata musu. Wannan shine kusanci na aljanna gare shi, cewa tana da kusanci fiye da igiyar takalmi. Idan ku yi muzanta musu, to wuta na da kusanci da shi fiye da igiyar takalminsa.